أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا، إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan, wanda yake a ran Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 21 da watan Safar, shekara ta 1446, wanda ya muwafaka da 28, 24 da watan 8, shekara ta 2024. A wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna na a cikin Surat Ali Imran, inda za mu tashi aya ta 158. Wannan shine darasi na 36 a cikin wannan sura, darasi na 106 a wannan majalisi mai albarka. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana kama wannan karatun a cikin gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kamawa 99.5 a wannan gari na Tawa. Waɗanda suka sanya dukiyarsu domin wannan aiki na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya sa mu dukiyarsu albarka, da kuma waɗanda suke ayyuka daban-daban domin ganin addinin Allah ya ci gaba da taimako kala-kala, Allah ya saka musu da alkhairi, su ma Allah ya sa mu dukiyarsu albarka. A satin da ya gabata mun karanci faɗar Allah Maɗaukakin sarki da ya yi ni'ima ga muminai, har Allah Maɗaukakin sarki ya sa suna yin bacci a wurin yaƙin Uhudu. Wannan kuma ya samu ne ga muminai waɗanda suka gaskata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka gaskata alƙawalin da Allah ya musu na cin nasara. Waɗanda kuma ba su samu ba halin bacci, waɗannan su ne munafukai, wanda rayukansu ma ne suka damu da su, har ma suna tunani irin tunani na jahiliya, suna cewa wai akwai wani lamari da ke gare mu a cikin haka? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da su, ka ce musu lalle lamari gaba ɗaya ga hannun Allah yake. Suna ɓoye a zuciyoyinsu abin da ba sa bayyana sa, suna cewa da dai akwai wani abu da za a bi na shawarar mu, da ba mu zo a wannan wurin ba, balantana ma a kashe mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sake ce da shi, ka ce da su, da kun kasance a gidan dajin ku, da wanda Allah ya kaddara ma mutuwa da zai fito ya mutu a inda Allah ya kaddara masa. Sannan kuma ai yi haka na dan a jarabi abin da yake cikin kirjinku, sannan kuma a tace abin da yake cikin zukatanku, kuma Allah shine Masani ga abun da ƙirji suka tara, shine duk abun da ke cikin zuciya baya boyuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Daga nan Allah yake cewa innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani, lalle waɗanda suka ba da baya lokacin da ƙungiyoyi guda biyu suke bugawa, inna masazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu, lalle shaytan shine ya zamantar da su ta dalilin abun da suka kasance sun aikata na saba ma umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala qad afa Allahu anhum, amma Allah ya musu afwa, inna Allaha ghafurun halim, Allah Maɗaukakin sarki mai gafara ne sannan kuma mai haƙuri ne. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, la takunu kallazina kafaru, gar ku zamanto kamar waɗanda suka kafurta, imma kafuran Maka, imma kuma kafurai na ahlul kitab. Wa qalu li ikhwani Muhammad, suna ce ma ƴan uwansu, idza darabu fil ardi, idan suka tafi a bayan ƙasa domin su yi kasuwanci a wurare daban-daban, aw kanu guzzan, ko sun fita domin su yi yaƙi, suna ce musu law kanu inda na ma matu wa ma qutilu, da sun kasance a gida ba su fita ba kasuwancin ko ba su fita ba yaƙi, da ba a karkashe su ba ko da ba su mutu ba. Allah yake cewa liyaj'al Allahu dhalika hasanatan fi qulubihim, Allah yayi haka dan ya sa ya asara a cikin zukatan waɗannan mutanen matsorata masu jin tsoron mutuwa. Wallahu yuhyi wa yumiitu, ai Allah shi yake kashewa kuma shi yake rayawa. Duk inda ka kasance idan lokacin ka yayi ba za ka wuce sa ba, za ka shiga ne mutuwan nan za ta iske ka. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kana wani waje wanda yake da ganiyoyi kala-kala ko ƙasa kai, to wannan mutuwa kan ba za ta kasa iske ka ba. Wallahu bima ta'maluna basirun, Allah madaukakin sarki ga abin da kuke aikatawa mai gani na kuma masani na, zai saka ma kowa abun da ya aikata. Allah yake cewa wala in qutiltum fi sabilillah, idan an kashe ku wajen ɗaukar da karmar Allah, aw mutum, ko kuma kun fito, ko kuma kun mutu a wajen halin neman kasuwancin da kuka fita yi, lamagfiratun min Allah, gafara wanda za ku samu ga Allah, wa rahmatun, da kuma jinkan da Allah zai muku, khairun mimma yajma'una, yafi alkhairi da abin da jama'a suke tattarawa na rayuwar duniya. Mutum ya samu gafara Allah da rahamarsa tun a nan rayuwar duniya, ya mutu a cikin mutunci, ya mutu yana matsayinsa na musulmi, ya fi alkhairi akan abin da mutum zai tara bai san ba yaya mutuwa za ta zo masa. Wala in mutum, Allah ya ce da mutuwa kuma ta zo muku, au qutiltum, ko kuma an kashe ku, la ilallahi tusharuna, ga Allah za a tara ku gaba ɗaya. Dan haka ashe sakamako guda ne Allah zai ma ɗan adam idan ya yi aikin ƙwarai ya samu sakamakonsa, idan kuma ya yi mummuna shi ma ya samu abun da ya yi ma kansa na mummuna aiki. Allah yake cewa duk wanda ya aikata aiki komai karamcin sana alkhairi zai gansa a lahira. Haka na shari shi ma idan mutum ya yi komai ƙarancin sa zai gansa a gobe kiyama. Ba wata rayuwa da za a ɓoye ma aikin da ta a gobe kiyama. Allah ya sa ayyukan mu na alkhairi su rinjaya. To daga nan kuma sai Allah madaukakin sarki yake cewa fa bima rahmatin minallahi linta lahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Na'am, Allah yake cewa fa bima rahmatin min Allah, ba dan da Allah ya maka rahama ba, linta lahum, wannan rahamar da Allah ya maka shi yasa kake tausasa ma sahabbanka da suke tare da kai. Walau kunta fazzan galizal qalbi, da ka kasance wanda yake da ƙarfin zuciya, lamfaddu min haulika, da sun watse daga gabanka. Fa'fu anhum, dan haka ka musu afuwa, wastaghfir lahum, ka nemi Allah ya gafarta musu, wa shawirhum fil amr, kuma ka riƙa mushawara da su a cikin lamurra gaba a cikin lamurra. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah, idan aka kulla niyyar yin wani aiki to a dogara da Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilina, lalle Allah yana son masu dogaro da shi. A wannan aya Allah subhanahu wata'ala yana ambatan cewa rahamar da yama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai fa bi sababi rahmatin azimatin min Allah kunta ya Muhammad layyanan ma atbi'aik, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, Sababin rahamar da Allah ya maka mai girma, ka zamanto kana tausasa ma magoya bayanka fi kulli ajwalika, a cikin duk ababen da kake ciki. Walau kunta karihal khulqi, Allah ce da ka zamanto mai mummunan tabi'u, hashinal janibi, baka samun zaman lahiya ga mutane, fi aqwalika, a cikin maganganun da zaka ma sahabbanka, wa af'alika, ko kuma ayyukan da zaka yi tare da su, qasil qalbi, kuma kana kaurara musu ga zuciya, kana kin su ga zuciya, lata ta'assara lima yusibu ashabaka, da kuma kana cutar da sahabbai da abun da za su ci yansu, Allah ya ce ai lam faddu min haulika, da kowa ya watse ya barka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kasance ba ga sahabbansa mai kaurara musu, bai kasance ba maras zaman lahiya da sahabbansa, ya zamanto mai zaman lahiya da sahabbansa, ya zamanto bai kausasa ma sahabbansa. Anas bin Malik radiyallahu anhu yake cewa na yi aiki a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tsawon shekaru guda 10, amma manzo Allah bai taba ce mini missa ba kai kaza ba, missa kan yi kaza. Manzo Allah bai taba gaya mini haka ba a tsawon shekara 10 da muka yi tare da shi. Kuma ba wani sahabi wanda ya taba cuciyar cewa an masa ba daidai ba a cikin zamansa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Umar ibn Amr ibn al-As yake cewa lalle na gani a cikin sauran littattafai na waɗanda suka gabata siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ciki ana cewa innahu laysa bifazzin, manzo Allah bai zamanto ba mai kabrara mu wanda yake tare da shi, wala galizun, kun bai zamanto ba mai tsanani, wala sahabin fil aswaq, manzo Allah bai zamanto mai tada hayaniya ba a cikin kasuwa, yana kuwa a cikin kasuwa ne, manzo Allah ba haka yake ba. Wala yazu bis sayyi'ati as-sayyi'a, manzo Allah baya mai da mummuna idan an yi masa, idan an masa mummuna to baya maidawa da mummuna, yana yafewa ne sannan kuma ya kawo da kai. Wannan shine siffofin manzo Allah a cikin littattafan da suka gabata, irin At-Taura da Injila da sauran littattafan da Allah ya turo mu annabawansa. Imam a cikin sunan na babban malami Abdurrahman ya kasa, wanda ake ce ma sunan Darimi, a cikin su waɗannan hadisai suke da kuma ƙari akan siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafai wanda suka gabata. Wannan yana nuna ayat ta gaskata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ne ya maka wannan rahama, sababin rahamar da Allah ya maka yasa kake tausasa masa sahabbanka. Da ka kasance mai kaurara musu, wanda ne ke da kabrin zuciya, a wanda yake kin sahabbansa ko yake nuna halaye wanda ba su da kyau, Allah ya ce da sun watse sun barka. Dan haka Allah yake yawa manzo Allah a cikin Alƙur'anin cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana akan tabi'u masu girma masu daraja. To dan haka Allah yake cewa fa'af anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr, ka zamanto mai musu afuwa. Duk wanda ya abun da ba daidai ba a masa afuwa. Duk wanda ya abun da ba daidai ba ya zo ya ce manzo Allah a roƙa mini Allah, Allah ya gafarta mini, kamar yadda Allah yake cewa a baya da muka karanta, idan mutane suka yi abun da ba dai, musamman sahabbai, sannan suka zo wajenka, fastaghfara lahumullah, suka neme ka ka nemi Allah ya gafarta musu, to lawajadullaha tawwabar rahima, da an samu Allah mai karɓar tuban bayonsa sannan kuma mai jinƙan bayonsa. Ashe yana ɗaya daga cikin siffofin manzo Allah, yana afuwa ga sahabbansa, yana afuwa da wanda suke tare da shi, amma waɗanda ba musulmai ba, kamar yadda muka ga a yaƙin Badar. An kama su waɗannan mutane, akwai wanda aka ma afuwa, waɗanda ba su da abun da suke da shi aka yayyafe musu bayan sun ɗaye wasu abubuwa da aka sa su a yaƙin. A lokacin da aka yi fatahu Makka, an kama waɗanda aka kama daga cikin mushrikai. Manzo Allah yake tambaye su, ni kuke ga ya kamata na muku? Suka ce lalle kai mai afuwa ne, karimi ne, ɗan karimi, ba abun da za mu ce sai dai a muna afuwa. Manzo Allah ce na yi muku irin abun da Annabi Yusuf ya ce ma ‘yan uwansa cewa la tasriba alaikum al-yawm, a yau babu wani zargi akan ku kuma dukkan an yafe muku. Wannan shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce wa shawirhum fil amr, kuma ka riƙa shura tare da sahabbanka a cikin lamurra, kana neman ra'ayinsu a cikin lamuran da za a gudanar. Malamai sun kai kawo akan cewa wane lamurra ne ake neman shawarar sahabbai a cikinsu. Shin Akwai waɗanda wahayi ya sauka a kansu, wannan babu neman shawarar wani sahabi lokacin da wahayi ya zo ya ce ga abin da ya kamata a yi ko kuma ga abin da ba za a yi ba. Wannan za a tabbatar da nassi ne kamar yadda Allah ya saukar da shi. Amma a cikin lamura irin na yaƙi, irin lamura wanda suke da alaƙa da kasuwanci, akwai wanda suka ƙware a ciki, ana neman shawarar su, da kuma abin da yake da alaƙa da zamantakewa a cikin gida. Manzo Allah yana neman shawarar sahabbansa a lamura daban-daban. Mun ga a gazwatul Ahzab, manzo Allah ya nemi shawarar sahabbansa ya kamata a yi. Tun a yaƙin Uhud ma ya kamata a yi, a zamna a cikin gida mu kafurai su zo mu tarbe su a Madina, ko kuma mu fita mu tarbe su a wajen gari. Manzo Allah ya nemi wannan shawara, kuma aka ba sa shawarar cewa a fita a tarbe su, kuma ya raida aka fita. Sannan kuma mun ga ababe da suka yi ta faruwa, musamman lokacin da manzo Allah yake cewa to kowa ya yi aski a koma garin Madina, tun da kafirai sun hana shiga a yi aikin umara. Manzo Allah sai da ya zo yana tambayan matarsa me ya kamata a yi. Manzo Allah, ka fita ka aske kanka, yayin da ya ga kowa ya ga ka aske kanka, shi ma zai aske. Kaga shawarar wa ya bi? Shawarar matarsa a cikin gida. Wannan yana nuna wannan aya ta tabbata daga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka ne manzo Allah ya tabbatar kuma da waɗanda suka zamanto halifofi bayansa, su ma sun zamanto suna neman shawara ga waɗanda suke tare da su a cikin shugabancinsu. To haka Imam Bukhari a cikin littafinsa ingantacce a sahih yake cewa wa kanat al-ummatu ba'da an-nabi sallallahu alaihi wa sallam yastashiruna al-amna'u min ahli al-ilmi fi umuri al-mubahati li ya'khudhu bi ashaliha. Imam al-Bukhari yake cewa haka halifofin da suka biyo bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke neman shawara ga malamai amintattu saboda a ga menene yake da sauƙi domin al'umma ta zamanto ta aikata sa. Haka ne shugabanni suke yi a lokacin bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda addinin Allah sauƙi gare sa, gar a tsananta ma mutane, to a ga me ya dace, me da sauƙi, sai a nemi malamai su yi bayani, daga nan kuma sai a tabbatar da haka. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce ke cewa ma nadima man istashara, duk wanda yake neman shawara to wannan mutumin ba zai nadama ba, wala khaba man istakara, ba zai taɓe ba duk wanda yake istihara a cikin lamuransa. Ashe duk abin da zaka yi kana da buƙata a baka shawara a cikin fannin da zaka yi, kowane irin fanni ne, akwai wanda suka goge a yau da kullum a cikin wannan fanni. In kasuwanci zaka yi na sai da kayan motoci da motuna, ko akwai wanda sun kware sun goge a wannan haraka, za su ce ma ikaza ikaza ikaza. In kuma sai da shinkahin ne na ga su malam alarama sun goge su ma irin haka. In fati na kaga ga kumanda shi ma ya kware game da wannan fanni. To fanni ne daban-daban wanda za ka san ka shiga, to kan dan ka shiga har ka tambayi suwa suka kware a cikin wannan fanni, za su gaya maka ya za a yi a ci nasara, ya ake faɗuwa dan ka kiyaye. Ashe in ka shiga da kanka to za ka ga yadda za ka tawarware, Allah ya tsare. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba zai yi nadama ba duk wanda yake shawara. In kana shawara da mutane amintattu, kamar yadda yake cewa wanda ake shawara da shi amintacce na, kuma ba mutum bai shawara da kai kuma ka zo kana gaya wa mutane cewa ai wane ya yi shawara da ni akan kaza, kai baka zamanto amintaccen da manzo Allah ya ce ai shawara da shi ba. Manzo Allah ya ce wanda ake nema shawara amintacce na, tunda ko amintacce na ba zai yada wannan abun ba wanda aka zo aka yi shawara da shi. Kuma haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisi ingantacce, wa ma shaqaqatu abdun bi mashuratin, bawa ba zai taba tabewa ba lokacin da yake neman shawara. Wa ma sa'ida bistigina ra'ayi, kuma bawa ba zai taba samun wadatuwa da ra'ayinsa, ya ce shi duk abin da ya ga dama na zashi, baya da buƙatar shawara a wurin kowa, kowa bai isa ba sai shi. To wannan mutumin manzala ce ba zai samu dacewa ba a cikin lamuransa. To wannan fa shine shugaba wanda ba a taɓa shugaba ba a duniya irinsa, sallallahu alaihi wasallam, yake shawara ga wanda suke tare da shi. To haka ya kamata shugabanni su ma su zamanto suna neman shawara ga wanda suke tare da su a cikin mulkin su, ko kai kuma a ma'aikata kana neman shawara da abokan zamanka ko kuma waɗanda suke maka aiki, duka ba za ka bar ra'ayin kowa ba. Don haka Shaul Usman ibn Fodi rahimahullah a cikin littafinsa Bayanu Wujubul Hijrati alal Ibadi wa Bayani Wujubi Nasbil Imami wa Iqamatul Jihad yake cewa al-faslu samin fi asasil imara, fasali na shida na takwas a cikin waɗansu gimshiƙai wanda akan su ne shugabanci yake tabbata. Sai yake cewa a cikin wannan littafin nasa mai albarka, Bayan ya kawo wannan fasali sai yake cewa ilam, ka sani, anna asasal imarati kama fi diya'il khulafa'i hamsatu usulin. Shugabanci yana tabbatuwa lokacin da aka samu gimshiƙai guda biyar. Duk in kana son kai shugabanci, in ma a gidanka, Malam Lukmanu, in ma a ma'aikatarka, in ma a duk inda aka baka shugabanci, in kana son ya tabbata, to sai da ababe guda biyar. In babu ɗaya daga cikin su, to shugabancin ba zai tabbata ba. Yace abu na farko, Allah yuwallal imarata talibuha. Duk wanda ya ce a bani shugabanci na iya, to da a bashi. Wannan mutum bai iya komi ba, shirme ɗin zai taya mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Buhari yake cewa inna la nasta'milu ala amrina haza man aradahu. Duk wanda ya nemi cewa a bani kaza na iya, to manzala ce ba za mu ba wannan mutumin ba. Bal yaktaru al-imamu la azamu. Malam Usman bin Fodi, Allah ya kara masa rama, ya ce shugaba shi zai samu wanda ya dace. Awwalan akhyarul muslimina, shi wanda ya dace ya zamanto yana cikin mutane ingantattu ko nagartattu daga cikin musulmai, min ulama'ihim, tana yiwa ya zamanto malami, wa sula'ihim, ko kuma ya zamanto wani mutum ne nagari da a bashi wani shugabanci ya riƙe, wa yartaduna hukumar mutane sun raida da wannan mutumin, ay yakuna amirul muslimina li kaunihi afdaluhum wa aslaha lidhalika, kama ikhtara as-sahabatu Abubakar ba'da an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Mutane sun raida cewa wani amintacce na, eh, ya iya, yana da nagarta. Mutane suka ce mun raida, to wannan mutumin sai a naɗa sai ya zamanto shugaba ko wakili a wuri kaza, ko kuma shugaba a wata ma'aikata, ko kuma a inda ya dace. Saboda sahabbai a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun zaɓi sayyidina Abubakar ya zamanto shine shugaba a cikin su. Umar radiyallahu anhu ba'dahu, shi kuma bayan sayyidina Abubakar ya rasu suka zaɓi Sayyidina Umar saboda sun ga yafi zamantowa cikakke mai nagarta a cikin su. Wa kaza sa'irul khulafa'il arba, to haka sauran shugabannin musulmai wanda manzo Allah ya ce su ne khalifofi baya gare ni, shi ma aka yi ta zabar su kamar yadda manzo Allah ya ambata. Walau kanatil wilayatu bit tawarisi, malam yake cewa da ana shugabanci da gado, in mutum ya mutu dan ɗansa zai gadan sa, to wannan lamatar duka zalika, da ba a samu kai haka ba, cewa ba wanda zai iya kaza sai wanda ya gada. To wannan zai zama to wanda bai gada ba, duk iliminsa, duk fasaharsa, duk abunsa ba zai zo ba saboda ya zama to gado. To kuma ba za a samu ci gaba a haka ba. Fa in kila, malam ce idan wani ya ce maka ai aka ce ba za a ba wanda ya zo ya tambaya ba ko, to idan mutum ya ce maka talaba Yusuf alaihi salam almulka bi qawlihi ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim. Ai Annabi Yusuf ya ce ma ba sarkin lokacinsa a sanya ni ni ne zan zamanto minista wanda zai kula da taskar arzikin ƙasa, saboda ni masani na kuma ina kiyaye amana. Ai Annabi Yusuf shi ya nemi a basa. To me zaka ba mutum amsa? Makulla sai mu ce maka Yusuf nabiyyun min anbiya illahi ma'sumun. Annabi Yusuf annabi ne daga cikin annabawa Allah masumi wanda baya laihi, ra'a amanatan lahi da'i'atan fi aidi man laysu laha ahlan. Ya ga shugabanci zai ɓata ga hannu wanda ba su dace ba, to da haka shi ma ya fito ya ce eh a basa. Da haka malamai sun yi ijma'i, idan ka ga wata ɓanna za ka fito ka aza takara ko ka zo ka nemi wani shugabanci dan ka sa wannan ɓanna a barinta ko kuma alal aƙal a rage ta, babu wanda ya hana wannan. Ibnu Taymiyya an bata haka a cikin littafin sa na siyasatu shar'iyya fi islahir ra'i war ra'iyya. Abu na biyu wanda shugabanci yake ɗorewa, aliltizamul mushawarata, shine shugaba ya zamanto yana neman shawara. Allah yake cewa wa shawirhum fil amr. Malam yake wannan aya wanda muke akanta. Dan haka yake cewa la'annal mustashira, kaga wanda zai neman shawara, in kana afdala ra'ayin min al mustashari fa innahu yazdadu bi ra'ayihi ra'ayan. Idan shi yana da fasaha, yana da ra'ayi, to iya nemi ra'ayukan mutane sai ya samu ra'ayi ƙari akan nasa. Bai yiwa a ce kowa abin da ya gani ba daidai ne ba. An gane, kai kaɗai na kake daidai, a'a, kana da naka ra'ayi kuma ka tambaya, to sai ka zamanto kammalallen mutum ta bakin mai ta'alimi ko. To yake cewa wa illa istafada min ra'ayi, in kuma bai da ra'ayi zai samu ra'ayi a wajen wanda yake neman ra'ayinsu. Wa qala ba'dul muluki, waɗansu masu shugabanci suka ce la yamnuka uluwu makanatika fi nafsika min an tajma'a ila ra'ayika ra'ayi gairika. Dakkai wai shugabancin kai birge ka, kai baka neman ra'ayin kowa, kai kadai ka isa kanka, in ka tashi duk abun da kace shi na za a yi, Ko da ko bai dace ba, to in kai haka shugabancin nan naka ba zai dore ba. Wai za shawarta, malai ce idan kana neman shawara, wa asbahata hamidan nasa ra'ayuka, sai ka waye gari mutane suna jin daɗi, saboda su ma suna da ta cewa a cikin waɗannan ababen da ake yi, su ma an bi nasu ra'ayi, za su so ka kuma zaka birge su. Wa in akta'ata hamalu kataka, idan aka yi kure duk gaba ɗaya saboda ka nemi shawara sai aka yi kure, to duk gaba ɗaya za a ɗauki kuran. Amma idan aka yi kure bayan kai ra'ayinka na kaɗai ka gai, to za a ce dama ra'ayinka ne, babu wanda ya goye bayan ka akai, kuma a zaka aita zargin ka. Mala ya ce min aqbahi ma yusufu bihil mulki, abunda yake mummuna wanda ake wasafa mai mulki a kansa, alistibdadu bir ra'ayi wa tarkul mushawara, shine wai shi ya isa kansa kuma bai neman shawara a wurin kowa. Da kaga shugaba ko a ma'aikata ko a gwamnati ko a ina bai neman ra'ayin kowa, bai neman shawara kowa, to wannan ana ganin shine duk mummunan shugaban da za a yi a wuri ko a komai ƙarancin ma'aikata, in an ka shugaban da bai neman ku shawara ɗan wurin me ya kamata a yi, to wannan shine mafi rishin nagarta da kuka samu a wuri. Abu na uku da shugabanci yake tabbata a kai, in ji Usman bin Fodi alaihi rahmatullah, tarkul fazazati, shi ne da ka zamanto kana kaurara ma wanda kake shugabanci. Manzo Allah, Allah ya ce da shi, walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik, da ka zamanto mai kauri akan su da sun watse sun bar wuri. Da haka ana son shugaba ya zamanto idan ka shigo ma'aikatarka kana gaida duk wanda ka iske, da ka zamanto sai dai a gaida ka, kai baka gaida kowa. Ko da ko matsayinka ne na shugaba, kana shugabanci wanda ya fi ka shekaru, kana shugabanci wanda yake warinka, kana shugabanci wanda bai ma kai gare ka shekaru ba, to da haka zaka ba kowa daraja da ta dace. Kai na shugaba a wuri, to ka zamanto kana zaman lafiya da kowa, ka aza kowa matsayinsa, ka zamanto kana gaisuwa. In ka zaka jama'a an tashi lafiya, kowa yana cikin ƙoshin lafiya, daga nan ka wuce biranka. In a ma'aikata ne, kowa shi ma lafiya lau yake, daga nan ka wuce kana sakan musu huska. Amma ga ka zamanto shugaba da an ji ka kowa ya watse, to kaga wannan za su ce inda ma wane na ba wane ba. To haka ana son shugaba ya zamanto wanda yake sakin fuska da wanda yake shugabanci, kuma gayya gayya kaurara musu. Abu na huɗu da na biyar, al'adl wal ihsan, shugaba ya zamanto adili, shugaba ya zamanto mai kyautata ma waɗanda yake shugabanci. Allah yake cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, Allah yana umarnin ku ku zamanto masu adalci sannan kuma da kyautatawa. Wannan adalci kuma kowa ne zaka mashi, da masoyanka da maƙiyinka. Allah a cikin Alƙur'ani ya ambata cewa kunu qawwamina lillah shuhada bil qist walau ala anfusikum aw al walidain wala qarabin. Kunu qawwamina lillah shuhada bil qist walau ala anfusikum ko wannan ababen na adalci ko da akan wane ne zaka yin sa, zaka ga adalci kuma ka ga abun da ya zamanto shine daidai. Da haka malai yake cewa fa ammal adl, shi adalci, fa minhu nabawiyyun ja'at bihi rusul wal anbiya, akwai adalcin da annabawa suka zo da shi da manzanni. Wa hasiluhu ay jama'a sultana ila nafsi hamalatul ilmi. Abu na farko, a matsayinka na shugaba a samu malamai a kusa gare ka, allazina hum huffazuhu, wanda suke ma'ilimta su zamanto suna kusa gare ka, waru'atuhu, kuma wanda suka kiyaye ilimin, wa fuqaha'uhu, kuma malamai wanda suka sa abin da suke. A matsayinka na shugaba kana da buƙatar su, ko a ma'aikata ne kana da buƙatar ma'ilimta a kusa gare ka wanda zaka riƙa neman shawarwarin su. Yake cewa wa fuqaha'ul adil al-adillau ala Allah alqa'imuna bi amrillah, su ma malaman adalai wanda za su tsayuwa akan lamarin Allah, ba kenan waɗanda za su gayin san ransu ba ko abin da yake birge su. Alhafizuna li hududillah, malamai masu kiyaye dokokin Allah, su zaka tsaya, zaka sanya tare da kai wanda za su riƙa baka shawara. Annasuna li ibadillah, wanda za su riƙa mabayan Allah nasiha, fala yaf'alu shay'an illa bi amrihim. A matsayinka na shugaba, dakka zartar da lamari sai ka nemi shawarar wanda suke kusa gare ka ma'ilimta. Wa min istilahiyu, akwai kuma adalci wanda istilahin larabci, wa huwa siyasatu allati taslu alaiha al-muluk qabla al-islam, shine irin siyasar da waɗanda suka zamanto shugabanni kandan musulunci suka tabbatar da ita, fa yaqumu bi sababiha amru dunyahum, wanda akan talabarin duniyar su ya tabbata. Kaga a musulunci zaka saya nagartattu a kusanka. Kandan musulunci waɗancan mutanen shugabanni sun tabbata akan mulki saboda sun samu ilimta a kusa gare su, haka kuma suka yi mulkin su har suka gama, har lokacin su ya shuɗe. Shi kuma kyautatawa ana son ka kula da tabi'u na gari, sannan ka zamanto Cin zalin kowa, baka cin amana kowa. Idan ka cika waɗannan shika-shikai guda biyar, ka zamanto shugaba wanda mutane suke so, ka zamanto shugaba wanda zai samu tasu sakamako a wurin Allah. Amma fiyayya halitta Annabi Muhammad a hadisi ingantaccen sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda aka naɗa shugabanci ya tsananta ma al'umma, Allah ya tsananta masa. Ko shugabancin ne aka ba ka tsananta wa mutane, manzo Allah ya addu'a cewa kai ma Allah ya tsananta maka. Ashe sai mu kula da abun da muke shugabanci, saboda amana ce, kamar yadda manzo Allah yake gaya masa sahabinsa cewa wannan shugabanci amana ce, sannan zai zamantowa nadama a ranar tashin kiyama sai wanda ya adalci a cikinsa. Idan mutum bai yi adalci ba, lalle zai zamanto masa nadama da asara a gobe kiyama. Haka malamai suke cewa daga cikin siffofin da ya kamata a ce a mai mulki ko shugaba ya kula da su a duk inda aka naɗa ka kai ne shugaba, abu na farko ya kasance kana da ilimi. Kana da ilimi, idan babu ilimi kaga babu zanta a yi shugabanci. Ilimi baya yi da jahilci, dole sai da ilimi. Abu na biyu ya kasance shugaba yana da alhilm, yana da alhilm, yana da haƙuri kenan. Idan shugaba ya zamanto mai haƙuri, za a iya abun da zai ɓata mai rai, ba zai iya ɗaukan mataki ba kai tsaye, zai haƙuri ya ga me zai je ya dawo. Abu na uku ya kasance shugaba yana da hankalin iya tunani mai ɗan karon zuri. Akwai tunani na sama-sama irin na mu mutane, akwai tunani kuma na shugabanni wanda su suna zurfafa ne, suna ga wannan abun ya zai kasance har ma a gaba. Amma irin mu a awam, tunaninmu ba zai zamanto ba kamar tunanin waɗanda za a baiwa shugabanci. Sannan abu na gaba na huɗu ya zamanto addini. Shugaba ya zamanto yana da addini. A san shugaba da ƙiyamun laili da sadaka da yin azumi na filfili. Shugaba ana so ya zamanto mai addini, saboda wannan abun zai ƙarfafa su a cikin shugabancinsa. Sannan abu na biyar, ana so shugaba ya kasance aljawad, yana da kyauta, yana ma wanda yake shugabanci kyauta. Ka shigo a ma'aikatarka sai ka kama kowa turare ka basa, kaga za su ji daɗi ko gobe ba san ma a cire ka. Ka shigo a ma'aikata kana ɗaya musu kyauta daidai kowa, daidai da martabarsa, ko kuma daidai da abin da aka masa na biki ko kuma na suna. Ba a san shugaba ya zamanto marewaci. Sannan kuma al'urfu, shugaba yana umarni da kyakkyawa da hana mummuna a ma'aikatarsa. In ka ga a ma'aikatarka ana abun da ba daidai ba, ka yi ƙoƙarin hanawa. In ka ga ana abun da yake daidai kuma, ka yi ƙoƙarin tabbatar da su akan haka. Shugaba a ma'aikata ya zamanto mai umarni da kyakkyawa, mai hani da mummuna, saboda za a tambaye ka a waɗannan mutanen da kake shugabanci a gobe kiyama. Dan ka ce yaranka ne ko ƙannanka, za a tambaye ka saboda kai ma shugabanci kake yi. Abu na bakwai, ana son shugaba ya zamanto yana yin da'a, duk ababen da suke na nagarta yana kula da su. Abu na takwas, bancin alhilm, haɗe wuce, ana so ya zamanto Asabar, yana kula da haƙuri. Sannan kuma ashukur, yana godiya akan abin da aka yi. Idan an gyara ma'aikata, ka ce wanda ya wannan aiki Allah masa albarka, amma ai kyauta ka masa. Dan ka zamanto shugaban da baya godiya. Shugaba ya zamanto yana godiya, ko da ko waɗanda zaka gode ma ba su kai ka matsayi ba. Sannan kuma abu na 10, ana so shugaba ya kasance mai iya mu'amala mai kyau tare da wanda yake shugabanci, ya zamanto layyin, yana da sauƙin ra'ayi, ba irin wanda ana jin tsoron tinkarar sana ba. Akwai wani ana jin tsoron tinkarar sa, an san da abin da za a zuwa da shi, kam da ka zo wannan abin da ke ya samu shiga. Ƙara mutum ya yi tunanin tana yiwuwa wannan abun ya samu shiga, saboda za a iya haba-haba da kai, kuma ana iya ka maka abun da ake ga cewa bai dace ba a gyara, ko kuma wanda ya dace dan a yi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki shugabannin mu akan samu waɗannan tabi'u wanda aka ambata. Allah ya datar da mu duniya da lahira. To Allah yake cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Ka zamanto kana shawara da su a cikin lamura, hatta da lamuran gida za ka yi shawara da matarka ababen da ya kamata a yi. Ba ka ce kai abun da kake so ba a matsayinka na mai gida haka za a yi, ko an so ko ba a so ba. A'a, ka dai tambayi ra'ayi a baka, idan yayi a yi, in bai yi ba kuma sai a fasa. Allah yake cewa fa iza azamta, yayin da aka kulle niyya a yi wani aiki bayan waɗancan sharuɗa sun cika, to fa tawakkal ala Allah, sai a dogara da Allah a yi wannan aiki. Duk abin da aka yi shawara aka tabbatar da cewa ga abin da ya kamata a yi, to a dogara da Allah kawai a zartar da shi. Ga a dawo a sauya sa cikin tafiya. A'a, duk abin da aka yi ittifaqin shi za a yi, to kawai a dogara da Allah a ce ai za a ga cin nasara, in dai kam an kiyaye ka'idodin shawara da duk abin da ya kamata.
Inna Allaha yuhibbul mutawakkilina, lalle Allah yana son masu dogaro da shi. Allah ya sa mu zamanto masu dogaro da shi a cikin duk abin da za mu yi. To sai Allah yake cewa:
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Na'am, Allah yake cewa in yansurukumullah, idan Allah ya taimake ku, fala galiba lakum, ba wanda ya isa ya rinjaye ku. Wa in yakhzulukum, idan Allah ya kaskantar da ku, fa man zallazi yansurukum min ba'dihi, wane ne zai taimake ku bayan Allah? Babu. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, ga Allah ne mu'mine ya kamata su dogara. Wannan aya ana nuna mu mu'mine cewa lalle ku nemi taimakon Allah a cikin duk abin da za ku yi. Neman taimakon Allah a cikin duk abin da za ku yi, wannan shine abin da ya dace ku yi a matsayin ku na mu'minai idan kuna son ku ci galaba a nan rayuwar duniya kuma ku dace a gobe kiyama. Yawan ku da ƙarhin makaman ku da duk abin da kuke da shi na ci gaba, lalle ba shi yake iya sa ku ci nasara ba. Cin nasara tana da alaƙa da Allah zai taimake ku ci nasara, ko da ba ku da yawa, ko da ba ku da makamai masu yawa. Ku ci addu'o'i kuna nema Allah ya kawo muku agaji, ya ba ku taimako akan maƙiyanku. Wannan shine abin da ake cin nasara a kai. Sannan kuma a yi tattalin makamai daidai iya ƙarfinku, abin da ba ku samu ba Allah zai cika muku. Wannan shine ake so mumini ya riƙe a kowane lokaci da zamani. Da haka Allah yake cewa idan Allah ya taimake ku, to ba wanda ya sai rinjaye ku. To Allah ka kawo mana taimakonka a cikin dukkan lamuranmu. To don haka wa in yaka kuma, idan Allah kuma ya kaskantar da bayunsa, fa man zallazi yansurukum min ba'di, wane ne wai zai taimake ku bayan Allah? Babu wanda zai zauwa ya kawo muku taimako in dai ba Ubangiji ya kawo muku shi ba. To me ya kamata ku yi? Don haka Allah ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, ga Allah ne bayu ya kamata su dogara. Bayu su dogara da Allah, na farko su samu asikatu billah, su raida da cewa Allah zai taimake su. Sannan kuma abu na biyu, su riƙe sababin da ake iya samun nasara a kai. Ba ka ce Allah ya taimake ni ba kuma koma kai ta bacci, ba za ka samun taimako ba. Ba ka ce ba kuma kana ta aiki kai tukuru, kai kake so ka ci gaba da kanka ba tare da taimakon Allah ba, shi ma ba za ta yi ba. Na farko ka tashi kai aiki, sannan ka ce Allah ka taimake ni. Idan ka riƙe waɗannan sabubba, duk abun da ka shiga za ka ganin taimakon Allah a cikinsa. Hadisi ya tabbata ingantacce kamar yadda Imam al-Bukhari ya ka a cikin littafin sa na tafsiri, daga Imran ibn Hussein yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tashi a cikin musu ya ce za a samu mutum kusan 70,000 da za su shiga aljanna a cikin al'umma ta bai gairi hisabin. Mutum 70,000 za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai kowa ya ƙoƙarin cewa ƙila ya Rasulallah manu, ya ma'aikin Allah, su wane ne waɗannan mutanen 70,000 da za su shiga aljanna ba hisabi? Da an tashi kiyama sai dai a ce malam kawai ka wuce aljanna, Allah ya sa muna cikin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alladina la yaktawuna, su ne wanda ba sa yin lalas, duk abin da ya same su babu wani abu da za su yi ko na magani. Wala yastarquna, kuma ba sa tofi ko kuma ayi a sa a cikin ruwa a sha ayi wasu addu'o'i. Wala yatatayyaruna, kuma ba sa canfi. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, waɗannan mutanen sun dogara ne da ubangijinsu. Ba a ce ba gakka nemi lahiya ko ka ce likita in baka da lafiya, in ka zaka iya zamna ba tare da neman magani ba dan ka faɗa a wannan wurin, to kai dai ka sani. In kuma ka tafi ka nema, shi ma musulunci ya ba da dama ka nemi lahiya, ka nemi waraka da magani lokacin da baka da lafiya, dan baka san ba za ka faɗa nan ko ba za ka faɗa ba. A ƙarshe dai manzo Allah ya ce wa ala rabbihim yatawakkaluna, mutane ne masu dogaro ga ubangijinsu a cikin dukkan lamuransu. Kenan menene aya tana cewa? Wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, mu'mine ga Allah ya kamata su dogara. Su ma wannan da za su shiga aljanna 70,000 ba hisabi, ba azaba, ba komi, direct za su wuce. Wa ala rabbihim yatawakkaluna. Nan fa aka samu wani zarumi ya miƙe tsaye Okasha ya ce ya ma'aikin Allah, a yi mini addu'a Allah ya sa ina cikin waɗannan mutanen. Manzo Allah ya ce masa anta minhum, kai kana cike nan 70,000 ba mutum ɗaya. Wani ya tashi aka ce a sabaka biha Okasha, aka ce wancan ya riga ka, da aka kai ma dan ka buɗe hayya kowa ya ce cikin mu kuma kaga Ba a rage muna komi. To don haka muna fata mu ma Allah ya sa muna cikin waɗannan mutanen 70,000 ba ɗaya wanda za su shiga aljanna ba tare da azaba ba, ba tare da hisabi ba. To sai Allah yake cewa ma kana linabiyyin.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ma kana li nabiyyin ay yagul. Bai dace ba da wani annabi ya zamanto ya ɓoye wani abu na ganima kan da a raba sa. Wa may yagalul, duk kuma wanda ya haka, ya ati bima galla yawmal qiyama, zai zo da abun da ya gululin sa a gobe kiyama. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna, sannan kowace rayuwa za a saka mata abun da ta aikata ba tare da an zalunce ta ba. Wannan aya Ibn Jarir a cikin tafsirinsa ya hikaito isnadi har zuwa ga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa nazalat hazihi aya fi qatifatin hamara. Wannan aya ta sabka saboda wata riga ja. Katifa ita ce rigar da ake sawa a sama bayan an sanya duka riguna haka, sai a sanya ta a sama wata babbar riga. Fuqidat yawma Badarin, wadda aka neme ta a yaƙin Badar ba a ganta ba. Faƙala ba'adun nas, sauran mutane suka ce a kada ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa aksaru fi zalik. Suka ce tana yiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ya ɗauke ta, kuma aka yawaita bayani akan haka. Don haka wannan aya ta sauka akan cewa wa ma kana li nabiyyin ay yagul, bai dace ba kwata-kwata da wani manzo ya zamanto yayi gululi, ya ɗauki wani abu daga cikin ganima kan da araba. Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa ya ka isnadi har zuwa daga Kalbi da Muqatil suke cewa wannan aya ta sabka game da ganima wadda mumine suka yi ƙoƙarin tattarawa a yaƙin Badar bayan Allah ya ba su nasara a karo na farko. Haisu tarakar rumatul markaz lil ganima, lokacin da waɗancan masu jifa guda 50 da suke saman dutse 40 kin suka tafi domin tattara ganima, wa qalu, suka ce naksha an yaqula an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam man akaza shay'an fa huwa lahu. Suka ce muna jin tsoron manzo Allah ya ce duk wanda ya ɗauki wani abu na ganima to ya zamanto nasa. Wa Allah ya kusama ganaim kama lam qusimat yawm Badarin, tana yiwa ba za a raba ganima ba a yaƙin Uhud kamar yadda aka raba ta a yaƙin Badar, haka suka ce. Fatara kul markaz, suka bar inda manzo Allah ya ce su zamna, wa waqa'u fil ganaim, sai suka fado a cikin ganima. Fa qala lahum an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a ƙarshen yaki sai ya ce da su alama da ilaikum, wai shin ban yi alƙawari da ku ba Allah ta tarku markazakum, gar ku bar wurin ku hatta ya atiyakum amarun minni, har wani umarni da gare ni ya zo muku akan cewa na ce ku sabko ko kuma na ce ku yi wuri kaza. Kalu, suka ce tarakna baqiyatu ikwanina, ai mun bar sashen ƴan uwanmu na a can, akalla mutum tara ko mutum 10. Faqala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya ce da su bal zanantum anna naf'al wala nuqsimu, ku kuna aza cewa ba mu raba wannan ganima kamar yadda ya kamata ko da an same ta. Kaga Allah ya tsinka yadda manzo Allah akan abu da suka yi tunani har suka baro wuraren su, kamar yadda muka ambata Allah ya ce minkum may yuridu dunya wa minkum may yuridu al-akhirah. To kaga wannan shine kamar yadda Albago yake cewa a cikin tafsirin sa Ma'alimut Tanzil yake bayani akan haka. A Ibn Jarir alayhi rahmatullahi ya ci gaba da cewa a nasa tafsiri bayan ya kawo asarai da yawa akan wannan aya, sai yake cewa waɗansu malamai kuma suka ce waɗanda suka karanta akan cewa wa ma kana linabiyin ai yagul, waɗansu kuma sun karanta akan cewa wa ma kana linabiyin an yugal, a ƙaddara don ma a farko sannan a yi fata akan gainun nan ya gul, can kuma yugal. Abin da ake nuhi a wannan kira idan an yi don ma a farko yugal, Ibn Jarir yake cewa ana nufin bai kamata ba, bai dace ba kwata-kwata da duk wani annabin da Allah ya turo su a duniya ya ɓoye wani abun da Allah ya masa umarni ya gaya ma waɗanda suke magoya bayansa ko kuma ya gaya ma al'ummarsa. Wannan shine idan an fassara da ai yugal. Manzo bai taɓa ɓoye wani abu wanda Allah ya ce ka gai ya ƙi gai, ba wani annabin da ya haka. Manzo Allah, Allah da kansa ya shaide su akan cewa ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballagta risala.
Ya kai manzo mai daraja, ka isar da abun da yake Ubangiji ya maka wahayinsa. Idan baka yi ba, to baka isar da manzancin ka ba ma gaba ɗaya. Da haka a ƙarshe manzo Allah ya rufe da cewa hal ballagtu, hal ballagtu, hal ballagtu, Allahumma fashhad. Allah ka kafa shaida akan cewa duk abun da kuka turo da shi lalle na gabatar da shi. Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullah a cikin tafsiri Karimur Rahman tafsirin sai yake cewa al-gulul, abun da yake cewa al-gulul, wannan kalma da aka kawo al-gulul, abun da ake nuhi al-kitmanu min al-ganima, shine a ɓoye wani abu na ganima. Ga ganima an samu a wurin yaƙi, sai a ɓoye wannan wani abu kandan a raba ganima, sai ka ɓoye wani abu, shine ake ce ma gululi. Kuma mun san da cewa babu wata al'umma wadda aka halatta mata cin ganima sai wannan al'umma ta Annabi Muhammad. Duk wata al'umma idan an samu ganima sai dai wuta ta zo daga sama ta canye wannan ganima. Amma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun akwai hadisi har a cikin littafin Riyadus Salihin na Annabi ko bayan da waɗansu mutane suka saci a cikin ganima daidai da kan saniya na zinariya, wuta bata zo ba. Manzon sai ya ce musu a cikin ku akwai wanda suka yi gululi, har dai aka samu wanda suka kawo kan saniya na zinariya, baka san darajar shi ba yau ko da yawa ne. Suka suka aje kuma wuta ta caye. Manzo Allah ya ce an fifitar da ni akan annabawa da ababe guda biyar, daga cikin su manzo Allah ya ce wa uhillat liyal ganaim, an halitta muna cin ganima a wurin yaƙi. To da haka Imamu Nasir Sire yake cewa abun da ake ce ma gululi shine ɓoye wani abu a cikin ganima kandan kanda araba ta. Wal khiyanatu fi kulli malin yatawallahu al insan, ko mutum yayi yaudara a cikin duk dukiyar da aka basa. An tattara kuɗi za a yi masallaci, ka sanya wasu aljihunka a bayan baya saboda kaga ba mai ganin ka, kayi gululi. Wa may yaglul ya atabi ma galla yawmal qiyama. An tattara waɗansu kuɗi domin a yi wani abu, sai ka sa su a gabanka waɗannan kuɗin. Wa mai yagalul ya tafi ma galla yawmal qiyama. Imamu Nasiru sai yake cewa duk wani abun da za a ba ɗan adam riko na dukiya, ya ɗauki wani abu a cikin su ba a bashi ba, ba haƙƙin ba ne nashi, to wannan mutumin yayi gululi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko wa huwa ma'mulun ijma wa huwa muharramun ijma. Imamu Nasiru sai yake cewa wannan ijma'in malamai gaba ɗaya wannan abun haramun ne. Bal huwa min al-kaba'ir, kuma ma yana cikin maye laifuka a wurin Allah, kama dalla alaiha hazil aya, kama yadda wannan aya take nunawa. To yake cewa a gaba wa garsana Allah ta'ala anbiya'ahu, Allah madaukakin sarki ya tsare annabawansa, inji Malam Nasiru Sa'idi, an kulle ma yau da nisim da duk abin da zai iya munanar da annabawa ko su tabi'a wanda ba ta da kyawu, wai kadofihim, ko kuma a soki annabawa a ce sun yi kaza. Waj'alahum afdaluhum, Allah ya sanya annaba su ne mafifita a cikin al'umma a gaba ɗaya. Wa atharum, kune su ne mafi tsarki a nufusan game da rayukansu, wa azkahum, kuma su ne mafi tsarki a cikin duk abun da yake na al'umma, su ne mafi nagarta a cikinsu. Kuma Allah ya kiyaye su da duk wani aibi ko wani iri na, saboda Allah ya sa sun zamanto annabawansa manzanni, da haka su ba za su yi gululi ba. Da haka ba a tsaye da shi ba ga manzo Allah kadai. Allah ya ce wa maka linabiyin an yagul, ba ma kai ba, ko wani annabi bai dace ba cikin tabi'unsa ya kasance yana ɗaukar dukiya kandan kanda a raba ta, ya kasance ya ɗiba ya ɗauki nasa rabo. Mala yake cewa fa mujarrad ilmi al-abdi bil yake cewa fa mujarrad ilmi al-abdi bil wahid minhum, mutum ɗaya ya san da cewa wani annabi na ko wane manzo ne na Allah, to wannan ya ji bi salamatin, kana yanke cewa wannan mutumin nagartacce na 100 saman 100, ba za a soke sa ba da duk wani irin abin da baya da kyawu. Sannan kuma haka tarihi ya nuna, sannan kuma haka abubuwa aka tarar da su na annabawa, cewa annabawa su ne mafi nagarta a cikin al'ummominsu. Allah ya zaɓi annabawa ne a cikin mafi nagartan mutanensu. Ko wani annabi an zaɓe su a cikin mafi nagartan mutanensa. Haka mutanen Annabi Salihu suka ce masa ko kad kunta fina marjuwan qabla haza, kan dan ka ce kai annabi ne Allah ya turo ka, muna ƙaunar ka zamanto shugaba wajen gumuka. Kuma ai kaza ka ce kai annabi na, suka ce kaga kai muna ma ƙauna ka zamanto wanda zai jibin lamarin mu. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'ummarsa. Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullah cikin al-Jami' li ahkam al-Qur'an, bayan ya kawo wannan aya a wannan gaba sai ya ce al-mas'alatu saniya, mas'ala ta biyu, yake cewa wa may yaglul ya'ti bima galla yawmal qiyama. Allah yana cewa duk wanda ya gululi zai ka wannan abun da ya gululin sa irin kiyama.
Ay ya'ti bihi hamilan lahu ala zahrihi wa raqabatihi. Dan adam zai ɗauko abun da ya gululi, wanda ya ɗauka cikin dukiyar al'umma, zai ɗauko sa komi nauyinsa inin kiyama, mu'azzaban bi amalihi wasqalihi, za a azabta shi ta hanyar ɗaukar wannan abun da nauyinsa, sannan kuma zai tafo da shi a filin alkiyama. Wa mar'uban bi sauti, kuma yana ta cutar da shi da sautinsa in abun sauti na. Wa bakiran bi izhari kiyanati ala ru'usil ashhadi, kuma Allah zai tozartar da wannan mutumin ya kumyatar da shi a gaban duk duniya gaba ɗaya. Ɗan adam zai ɗauko abin da ya sata na dukiyar al'umma. Don haka yake cewa daga hadisi ingantacce daga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ruwayar Bukhari, hadisi na 383, haka a cikin Kitabul Jihad nasa da Imam Muslim a nasa littafi ingantacce a sai hadisi na 1831. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji Abu Hurairah ta Allah ya kara masa rahama, ya ce qama fina Rabbi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikin mu, fa zakarar gulula, sai ya ambaci gululi, fa azzima hu, kuma ya girmamar da wannan sha'ani na gululi, wa azzama amaruhu, ya girmamar da lamarin. Sun maƙala, sai ya ce, to bayan manzo Allah ya ga abin da ake ce ma gululi shine ɗaukar dukiya kan da a baka a cikin ganima ko kuma a cikin abin da mutane suka baka na shugabanci ko na dukiya wanda zaka wakilta. Manzo Allah ya ce la alfa yanna ahadukum yaji'u yawmal qiyamati ala raqabatihi ba'irun, gab ina fa kashe daga ɗayanku gai ya zo ranar tashin kiyama yana ɗauke da raƙumi, lahu ruga'un, yana ta kuka, ya ƙula ya Rasulallah a gisni, ya ce ya ma'aikin Allah a taimake ni, fa ƙulu, sai in ce la amliku laka shay'an qad ballagtuka, ai ban iya wadatar da kai komi saboda na gaya maka gadda saci dukiyar mutane ka sata. Mutum zai ɗauko raƙumi a saman wayansa a gobe kiyama. To ko a nan duniya aka ce ka ɗaga raƙumi, kaga babba aiki na, waɗansu kuma ababen da za su ɗaga masu nauyi na, Allah ya tsare mu. Manzo Allah ya ce la alfiyanna ahadukum yaji'a yawmal qiyamati ala raqbihi farsun lahu hamhama, yaqulu ya Rasulullah agisni, fa aqulu la amliku laka shay'an qad ballagtu laka. Manzo Allah ce gabba ɗayan ku ya zo inin kiyama yana ɗauke da doki a saman kansa, ya ce manzo Allah a taimake ni, in ce na iya, ban iya wadatar da kai komi saboda na nuna maka bari ɗaukar kayan mutane, kai kuma ka ɗauka. Manzo Allah ya ce la alfa yanna ahadukum yaji'u yawmal qiyamati ala raqabatihi shatun lahu tugar, ga ɗayan ku fa ya zo inin kiyama yana ɗauke da akunya tana ma, ya ce manzo Allah a taimake ni. Manzo Allah ce a'a, ban iya wadatar da kai komi, da ka gyara tun a nan duniya. Manzo Allah ya ce har lokacin da ɗan adam zai zo ɗauke da tarin kuɗin da ya sata a gobe kiyama, ya zo ya ce manzo Allah a taimake ni. Manzo Allah ce a'a, ban taimakon ka saboda na gaya maka ba kyau tun a duniya kuma ka ƙi ka bari, kuma ga yadda halin da ka kasance. To wannan hadisi ya inganta daga fiyayyen halitta a cikin littattafai daban-daban. Da haka a wurin ganima idan an samu, manzo Allah yana shela, yana sa a yi shela a wurin yaƙi tsawon a waɗansu kwanakai, har shela uku za a yi. Za a ce kwana 3 ana shela, wanda ya ɗauki wani abu a cikin ganima ya dawo da shi tun kan araba, wanda ya ɗauki wani abu ya dawo da shi tun kan araba. Idan an raba ko ma ya dawo da shi ba za a karɓa ba saboda ya zama masa wahala a kansa a gobe kiyama. Waɗansu malamai, in ji Imam Al-Qurtubi, yake cewa sun yi ƙoƙarin ganin cewa abun da ake nuhi da wannan gaba ta cewa ya galul bima ya ci bima galla yawmal kiyama shine zai zo da zunubin abun da ya sata ya ɗauka a gobe kiyama, saboda ayar take cewa waya la yahmilanna asqalahum wa asqalam ma asqalihim. Wannan ba shine wannan gaba ba ta gani ba, wannan wata gaba ce daban ta waɗanda suka wakilci waɗansu mutane akan mummuna aiki, aka ce za su zo da laihinsu da kuma laihin duk wanda suka tura a cikin wannan mummuna aiki. Amma a wannan aya ta haraka gululi, sata dukiya, wannan mutum zai zo da abun da ya sata ne kinkima kinkima a gobe kiyama. To kaga kam lalle za a shaka logo. To Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To a cikin matsala ta tara, Imam al-Qurtubi ya ci gaba da cewa wannan abun yake cewa wa min al-gulul, daga cikin al-gulul hidayatul ummal, shine a riƙa yi ma shugabanni kyauta. Ga shugaba ya zo a tattaro a basa kyauta, wannan abun da ya amsa, Malam Qurtubi ya ce gululi na. Wa hukumuhu fil fadiyati fil akhirati hukumul gali, ya ce hukuncin sa daina a lahira, wanda ya gululi shi ma wanda aka ma kyauta a matsayinsa na shugaba, ko dan ya ɓoye gaskiya ko kuma dan dai an masa kyauta ta shugabanci wanda bata dace ba, to.
To shi ma ya zamanto gululi. Wannan kamar yadda ya kawo hadisi ruwaya Muslim a cikin littafinsa da kuma Abu Dawud, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ista'amala rajulun min al-azd qala lahu ibn al-lutbiyya. Wannan hadisi mun san sa. Manzo Allah ya shugabantar da wani mutum akan amsar zakka, sunansa dan dan Lutbiyya. Wannan sunansa As-Sarraj ibn al-Atbiyya ko ibn al-Lutbiyya. Wannan mutumin bayan ya je ya amso zakka, a taƙaice ya zo da ita wajen manzo Allah, ya ce to wannan naku ne, wannan kuma kyauta aka bani. Manzo Allah ya hau minbari ya yi godiya ga Allah. Manzo Allah ya ce to ya za a yi mu tura mutum akan karɓar zakka, ya zaka ya ce wannan naku ne, wannan kuma kyauta ce aka mini? To inda ya zauna a gidansu zai samu wannan kyauta? To ba zai samu ba. Manzo Allah ya ce duk wanda aka to yayi gululi. To kaga fa lamarin ba dan ƙarami na ba. Amma fa idan an baka dama, an ce ka ɗauki kaza, ga naka haƙƙi ka ɗauka, baka ƙara ba, to baka yi gululi ba. Ko da wannan biro ne a ma'aikata, in na ma'aikata na ka maida musu. In mota su ce ka kai ƙoƙarin tafiya kana wani abu da ita wanda baya cikin aikin ma'aikata, ko ma menene. Wannan shine ya samu ka ɓata ƙasan mu ko da ababe wanda ba su da kyau. Duk abin da bai kamata ba a cikin inda kake shugabanci, ga ka yi aiki da kayan da ba su kamata ba inda kake shugabanci, a abun nan da ba shugabancin da aka saka ba kai. Saboda in kai kam kayi gululi, duk ka ce kowa yana yi, to in kowa yana yi, yaushe za mu gyara? Sai dole ya zamanto an gyara. Ka ce kowa yana yi, to kai ka bari, wancan ya bari, ya samu ɗaiɗaya ko wata rana za a gyara gaba ɗaya. Amma ya ce duk kowa na yi, mu ma za mu yi, to za mu hallaka gaba ɗaya. Kuma Allah yana cewa wa man yaghlul ya'ti bima galla yawmal qiyama. To kaga wannan lokacin kam sai dai ai ta istighfari da kuma ƙoƙarin ganin kiyayewa a cikin lamuran mu. Allah yake cewa summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan za a saka ma kowace rayuwa abin da ta aikata, imma na alkhairi, imma na shari. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin mudara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Allah ya ce wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunci kowace rayuwa ba akan abun da ta aikata. Kowa zai samu daidai daidai abun da ya samu. Wa may ya'mal misqala zarratin khairan yarahu wa may ya'mal misqala zarratin sharran yarahu. Allah ya sa ayyukan mu na alkhairi su rinjaya a gobe kiyama. To Allah ya ba mu zaman lahiya a garin mu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasar mu, Allah ya sanya mana albarka a cikin ayyukan da muke yi, Allah ya sanya mana albarka a kasuwancin mu, Allah ya taimake mu da taimakonsa, Allah ya ba mu zaman lahiya a cikin gidajen mu gaba ɗaya. Allah, duk wanda yake ƙoƙarin tsananta mana ko kuma rashin sai ya kawo mana cikas da rashin kwanciyar hankali a ƙasar mu, Allah ka ishe sa, Allah ka kare mu daga sharrin sa. Allah ka taimake mu ka ba mu nasara, Allah ka sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.